الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Larba, wadda ta yi daidai da 24 ga watan Jumadal Akhira, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. Muna cikin babul hassi ala suwarin wa ayatin mahasusa, babin da yake magana akan zaburar da mutane game da wasu surori da wasu ayoyi keɓantacce. Kenan akwai wasu ayoyin Alkur'ani da Allah ya keɓanta da wata falala ta musamman. To mun faro hadisan da suke cikin babin, zamu tashi hadisan Anas dan Malik. Malik cewa an Anas radiyallahu anhu anna rajulan qala ya Rasulullah, daga sahabin manzon Allah Anas dan Malik. Anas dan Malik kowa ya san yana cikin masu wa manzon Allah hidima, shekara ta 10 gidan manzon Allah. Anas da kai ne ya ba da shaida, ya ce shekara ta 10 gidan manzon Allah, annabi bai taɓa cewa missa kai yi kaza ba ko missa ba kai kaza ba. Wato hankuri irin na manzon Allah kenan. Allah ya ji kan wani babban malami ya ce malamin kirki ɗalibin kirki. Saboda kai ɗalibi komi hankurinka, in ka haɗu da malami ɗan raraka dole ku rabu. Saboda kullum yana shagonka, in ka yi wasa ku yi faɗuwar guzuma. Haka kai kuma malami komi hankurinka, in ka haɗu da area boys dole ku rabu. To an samu manzon Allah malamin kirki, Anas kuma ɗalibin kirki. Anas ɗan Malik ya ce wani mutum ya ce ya manzon Allah, inni uhibbu hazihi sura, ni ina son wannan sura. Wace sura kenan? Qul huwallahu ahad, suratul ikhlas. Yace manzon Allah, ni dai wannan sura ina ƙaunarta, ina son ta. Ƙala, sai annabi ya bashi amsa. Annabi ya ce inna hubbuha adkhalaka aljanna. Inna hubbaha, lalle sun da kakawa ita wannan sura, adkhalaka aljanna, ya sanya ka aljanna. Magana ta ƙare kenan. Yana faɗa ma manzon Allah yana son wannan sura, sai Allah ya faɗa ma Jibrilu, faɗa ma manzon Allah son da ya kai mata ya kai shi aljanna. Saboda haka rance da Allah, mutuwa ɗaya ta raba shi da shiga aljanna. Saboda mi? Saboda son suratul ikhlas. Kuna fahimta? Wannan hadisin Imam Tirmidhi ya ruwaito shi, yace hadisi ne hasanun. Wa rawahu al-Buhari fi sahihihi ta'aliqan. Imam al-Bukhari ya ruwaito shi a cikin sahihinsa a matsayin hadisi mu'allaq. In ba ku manta ba, mun sha bayani. Idan Imam al-Bukhari ya kawo hadisi a matsayin mu'allaq, yana da sigogi guda biyu: ko ya zo da sigatul jazam, ko ya zo da sigatul tamrin. In ya zo da sigatul jazam, to yana nufin hadisin ya inganta, duk da bai cika sharuɗa ne ba, amma dai hadisi ne ingantacce. Menene hadisi mu'allaq? Shine a shahe wani cikin isnadi, kamar Imam al-Bukhari ya shahe malami ne ya kawo malamin malami ne, ko ya shahe isnadin gaba ɗai ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga sigatul jazam kenan. Shine can ya yake Iraki ya faɗa. Duk dai ina son in yi muna kwatin ɗin wani abu da zai nuna muna mu'allaq. Ma awwalul isnadu minhu yudlaq walau ila akhirih mu'allaqun wa fi sahihi za kasirun fallazi uti bihi bi sigatil jazam khuzi bi sihhatihi anil mudafi anhu wa ghayruhu da af wala tuhinhu. Shine ma awwalul isnadu minhu yudlaq walau ila akhirih mu'allaqun. Ko mutum na farko an ka shahe ga isnadi, ko har zuwa na ƙarshe an ka shahe gaba ɗaya an ka ce manzon Allah ya ce kaza, in dai Imamul Bukhari ne. Kuna fahimta? To sai ce wa fi sahihi za kasirun fallazi uti bihi bi sigatil jazam. Wato a cikin Sahihul Bukhari akwai mu'allaqat da yawa, amma dai ka sani fallazi uti bihi bi sigatil jazam, wanda nizo da shi da siga ta jazam, cha manzon Allah ya ce kaza, yace huzi bi sihhatihi, kai riko da inganci ne in dai ba dan shi a haki ba. Wa ghayruhu da'if wala tuhinhu, wanda ba shi ba ka ce hadisi da'ini, sai dai kada wato ba la'ifanci mai rauni ba. Wannan istilahi na yare ne na malaman hadisi. Abinda dai kan wani ya ce ma to kenan akwai hadisi da'ifi a cikin Buhari, sai a ce baka karanta yadda istilahi na malamai yake ba. Don haka dai in Imamul Buhari ya kawo shi da siga ta jazam cewa manzon Allah ya ce kaza, amma ya kawo shi da sigatu tamril, to wannan yana nuhin da'ifi. Abinda nika son in ce muku, in an ce hadisi mu'allaq a sauran yare na malamai ana nuhin hadisin bai inganta ba, amma a istilahi na Imamul Buhari, shi a littahi ne yana kawo hadisi mu'allaq wanda ya inganta, sai dai ko da bai cika sharaɗi ne ba sai ya kawo. Kaga bai cika sharuɗan da yake son ya kawo ba. Sigatu tamril shine ya ce hukiya annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kaza, ruya annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kala kaza. To kaga shi ba sai an haɗa ma ba, in dai kana da idanu a wannan fage ka san ana nuhin hadisin bai inganta ba. Don haka dai mi ake son a nuna ma nan? Nan an kawo shi da siga ta jazam.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana wannan mutumin yana cewa yana son wannan sura, sai manzon Allah ya ce son ta ya shigar da kai aljanna. Ma'ana Imam Bukhari ya shahi isnadin cewa kawai Anas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru lokacin da wani mutum ya zo wurin manzon Allah. Duk dai shahid a cikin abin da nika son in ce muna shine ya tabbata daga manzon Allah cewa wani ya ce yana son suratul Ikhlas, manzon Allah ya ce ka samu aljanna. Allah ya ba mu aljanna. Wa an Uqba bin Amir radiyallahu anhu, daga sahabin manzon Allah Uqba dan Amir, Allah ya ƙara yadda da shi. Uqba dan Amir ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, hakika annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, alam tara ayatin unzilat hadhihi al-laila? E, baka ga wasu ayoyi da an ka saukar a wannan dare ba? Ma'ana baka da masaniyar wasu ayoyi da an ka saukar a wannan dare, lam yura misluhunna qattun, ba a taba ganin irin su ba da dai. Ma'ana kai in sanar da kai, ma'ana Uqba bin Amir, annabi sallallahu alaihi wasallam ce e, baka da masaniya akwai wasu ayoyi da an ka saukar wannan dare ba a taba ganin irin su ba da dai? Ma'ana babu wasu ayoyi da an ka saukar da sun haka kwatankwacin su. Waɗanne ayoyi na? Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Ma'ana da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, suratul falaq da suratul nas, waɗannan surorin manzon Allah sadda an ka saukar da su, annabi ya ce ba a taɓa saukar da wasu ayoyi da sun haka kwatankwacin su ba. Ma'ana wato sun kai matuƙar koli wurin ba da kariya da tsari ga duk wanda ya kiyaye karanta su. Imamu Muslim ya rawaito hadisin. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, sahabin manzon Allah Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ta'awwazu min al-jani, wato manzon Allah ya kasance yana neman kariya, yana neman tsari daga aljannu, wa ainil insan, da waton kandun baka, shine wa ainil insan, da kandun baka. Ashe akwai kandun baka ko babu? Akwai shi a sunnar Manzon Allah. Abinda babu shine maita. Menene kandun baka? Shine wani ibtila'i na wata jarabawa ce da Allah yake sanyawa a cikin idanun wani mutum. Kuna fahimta? Daga cikin mutane, shi ma bai sani yana da wannan, ko ya zama a idanunsa ko ya zama a halshensa, yana yiwa ta magana, yana yiwa ta idanu. To wannan abin idan Allah ya sa wannan jarabawa ta samu mutum, in ya ga wani abu yana yin magana sai abin ya samu matsala. Ka sai mota mai kyau, ya ce kai, motar ga tana da kyau, kawai sai ta kama da wuta. Kuna fahimta? To wannan manzon Allah yana neman kariya ga irin wannan dami da waɗannan ayoyin. Yanzu ana gwada ma kai aka son ka nemi kariya da waɗannan ayoyin. Shi manzon Allah babu abin da kai mai wani abu, an sanar da shi na don kai ka samu kariya. Kuna fahimta? To ni a gaba a kun ga shi na cikin hadisi abin da ake so ya zama ka nemi. Kuna fahimta? Shi na haka jin Bahaushe in ya to sai ya hausantar da larabcin, sai ya ce barakallah masha Allah. Tunda manzo Allah ya ce fa halla barakta, e me yasa baka ce barakallahu fika ba? Kuna fahimta? Ka ce Allah shi sa albarka abu kaza, wannan abin da kai sai ya zama kariya. To amma kuma sai sunnar annabi ta nuna abubuwan da ake yi bayan ya faru. Akwai tsari ga kandun baka kafin ya faru, akwai tsari bayan ya faru. Kuna fahimta? Wannan yanzu ana baka kariya na tun kahin abin ya faru, in kana karanta ba abin da zai faruwa. To amma yanzu wani yayi din yayi maganar wani abu ya faru. Kuna fahimta? To akwai abubuwa da sun ka tabbata a sunna. Daga ciki ana amfani da ruwan arwalla. A yi arwalla da ruwa suna tuɗa cikin wani wuri wanda an kandun baka ya kama, sai a yayyafa mai su, yanzu yana miƙewa. Wannan ba inda za ka samu ne sai a sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna fahimta? Mina nan Uquba bin shine rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito wannan. Abu Sa'id al-Khudri, manzo Allah yana neman tsari da kandun baka, ma'ana da aljannu da kandun baka. Kuna fahimta? Hatta nazalat mu'awwazatani, har sai da an ka saukar da wato qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Falamma nazalata, yayin da an ka saukar da waɗannan surorin guda biyu, a haza bihima, annabi sai ya riko da su, wata raka masu wahuma, annabi ya bar duk abin da ba su ba. Duk wani abu wanda ba su ba ana saukar da su, sai manzo Allah ya bar komi ya riƙe waɗannan surorin guda biyu. Wannan Imamu Tirmidhi ya rawaito, ce hadisi ne hasanun. Kuna fahimta? Lalle tabbas hadisi ne da ya inganta. Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce minal qur'ani suratun, daga alqur'ani akwai wata sura, salasuna aya, ayoyinta guda 30 na, shafa'al li rajulin, ta yi ceto ga wani mutum, ma'ana ta yi ceto ga wani mutum, hatta gufira lahu, sai da an ka gafarta mai.
Ma'ana ta nemi ceto ga wani mutum sai da an ka gafarta mai. Ana gwada ma ita wannan surar ayoyinta 30 za ta ci gaba da neman ceto, Allah ka bani ceton bawan Allah ga, Allah ka bani ceton bawan Allah ga, har sai da an kai gafarar, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wahiya, ita ce, in kana son ka sani, tabarakallazi biyadihil mulk, suratul mulk. Ma'ana tana neman ceto ga bayin Allah masu yawan karanta ta. Don Allah ku diba yadda manzon Allah ka ta bonanza, yana ta bonanzar aljanna. A ce ranar alkiyama an zo, wata sura cikin surorin Alkur'ani tana neman Allah ka bani ceton wane, mutume na a duniya ya lizimce ni da ko yaushe yaushe karanta ne ya kai. Wannan hadisin shine Abu Dawuda ya ruwaito da Tirmizi, wa qala hadisun hasanun, ya ce hadisi ne hasanun. Wa fi riwayati Abi Dawuda tashfa'u, a wata riwaya ta Abu Dawuda tashfa'u da siga ta fi'ili mudari'i. Kuna shafa'a fi'ili madi, tashfa'u, kuna fahimta, fi'ili mudari'i. Ni a gaba. Wa an Abi Sa'id al-Badri, daga Abu Mas'ud al-Badri. Abu Mas'ud, kun ga malamai suna tattaunawa me yasa ake ce mai al-Badri. Wasu malamai sun ce ya halarci yaƙin Badar. Adadi da yawa na malamai sun ce a'a, mazauni wurin ne, don shi ake ce mai albadari. Kuna fahimta? To amma Imamul Buhari ya ce ya halarci yaƙin Badar, magana ta ƙare. Kuna fahimta? Ba shine Imamul Muhaddisina ba? Imamul Buhari da yayi magana an riga an ƙare. Kuna fahimta? Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan iya ta to me fa'ida haka ya ta kawo muna wane ya zo Badar ko wane bai zo ba? A ko cikin sahabban manzon Allah, wanda duk ya zo Badar janar na. Su sahabban da kansu in an ka ce wane ya zo Badar, to shikenan. Don hadisi sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar Allah ya linkayi mutanen Badar, ya ce ku aikata abin da kun ga dama, na gafarta mu. Wato da mutum ya zo Badar ya sha kwana. Kuna fahimta? Don haka in ka ki wanda ya zo yaƙin Badar, wuta dai Allah zai kai ka. Don shi zaka ga sahabbai gaba ɗaya sai ka ji Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Yanzu ba roƙon nan haka Allah ya yarda da su, Allah labari yaka baka. Shi ya yarda da su, su kuma sun yarda da sakamakon da ya ba su na cewa ya yarda da su. Ma'ana Allah ya yi trusting ɗin imanin su. Ka fahimta? Ba su tunanin kai wai ko bugi na shi kai muna a ce a kashe mu, yana cewa Allah ya yarda da mu. Allah ya ce a'a, su ma sun yarda. Kuna fahimta? Suna da confidence da abin da manzon Allah ya faɗa. To kaga ashe wallahi in kana jin takaicin sahabin manzon Allah, kamar ka kama takaicin wata na. Kaga duk duniya babu dan wahala irin ka, saboda har dai ka gama rayuwarka ka mutu baka tabo shi. To haka har ai tashin duniya, wallahi ko kafa kwarcin sahabin manzon Allah babu mai kai. To in ka koma kana jin takaici, kana hadan ai wani ya zalunci Fatima, wani ya aika, kowa ya san mahaukaci kake tubura. Kuna fahimta? Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Abi Mas'ud al-Badri ya ce manzon Allah ya ce man qara'a bil ayataini min akhir suratul Baqara, man qara'a bil ayataini, duk wanda ya karanta ayoyin nan guda biyu, min akhir suratul Baqara, na ƙarshen suratul Baqara, ayoyin nan biyu na suratul Baqara, fil laila kafatahu, a dare in ya karanta su sun isai. Waɗanne ayoyi na? Amanar rasulu bima unzila. Waɗannan ayoyin guda biyu ɗaya na suratul Baqara, manzon Allah ya ce kafatahu, sun isan ma mutum. Ma'ana inda zaka karanta su da daddare, to kai ka sha kwana, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kana son ka san menene ma'anar kafatahu? Kila Imamu Nawawi ya ce wasu malamai sun ce kafatahul makruhu tilkan laila, sun isan mai da duk abin kyamar wannan dare, duk wani bala'i da zai sauka wannan daren ba da shi ba. An kaddaro wani zai yi gobara, an kaddaro wani yan hoshi za su ɗauka, an kaddaro ka, in dai ka karanta amanar rasul, to wannan daren kai ka sha kwana, ba da kai cikin wannan ba. In wani abu zai faruwa da kai, sai dai a sa kamance ba ka karanta ba, sai abin ya faru ka ce lalle jiya ban yi ta ba, amma kana karantawa sun isan ma. Wakila wasu malamai sun ka ce kafatahu min qiyamil layl, sun isan mai daga qiyamul layl. In baka samu yin qiyamul layl baka karanta amanar rasul, magana ta kare. Ma'ana manzon Allah na nuna ma girman waɗannan ayoyin sun kai ladar da aka ba wanda ya qiyamul layl, ita aka ba wanda ya karanta su. Amma don Allah sai ka ga saboda ɓacewar basira, ɓacewar hankali, ka ji kawai an ba mutum wai wani lazimi ya kuma saqakum hala'un yassun saqakum wa saqakum wa ahala'un wa ayyasun. Kuna fahimta? Kawai a zo a kai ka wuta da ƙarhi da yaji, kamar dai kana nuna ma Allah duk da kayi bunanza aljanna, ni ka rabu da ni wuta ni. Don wallahi babu mai ganin irin wannan bunanza da manzon Allah yawa al'umma ya koma ya riƙa lazimin wani. Mi ruwanka da wani? Duk wanda ya kawo wani abu, jefa mai abi ne, ya dauna manzon Allah. Ka gani ranar alkiyama wa Allah zai saurare, na wanda ya dauna manzon Allah ko wanda ya dauna wani? Don haka babu ruwanka da na kowa. Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la taj'alu buyutakum maqabira, kar ku sanya gidajenku su zama makabarta, kar ku mai da gidajenku kawan makabarta. Inna shaytana yanfiru min albayti allazi Tuqra'u fihi suratul baqara. Shaytan yana gudu, yana tserewa daga duk gidan da ake karanta suratul baqara. Ma'ana in ɗaki na gare ka, in gida na gare ka, yi ƙoƙari ya zan ana karanta suratul baqara wannan gidan. Shaiɗanin aljani da duk wani mugu an riga an gama da shi. Don haka ka yi ƙoƙari ya zan duk yanda an kai kana karanta suratul baqara a gidanka. Ƴaƴanka ka yi ƙoƙari su iya suratul baqara, matarka ta iya suratul baqara. Daga bakin da bai ƙarya shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, shaiɗan yana kaucewa. Ashe duk wani shaiɗanin aljani ana son a kore, mi ake karantawa? Suratul baqara daga bakin manzon Allah. Imam Muslim ya rawaito hadisi. Wa an Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu qala, sahabin manzon Allah Ubay dan Ka'ab, Allah ya kare yadda da Ubay dan Ka'ab, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Abal Munzir, ya kai baban Munzir. Kun ga alkunya ta kenan. Yace atadari ayyu ayatin min kitabillahi ma'aka a'azamu? E, ka san wace aya ta fi girma cikin littafin Allah, cikin abin da a tare da kai? Mana manzon Allah ya san Ubay bin Ka'ab mahardaci na, ya yadda kuma da harda ta. Don haka yanzu cikin abin da ka hardace na Alkur'ani, ka san ayar da ta fi kowace girma ciki? Kuna fahimta? Mi gaba? Qultu, wannan malamai suke cewa ashe yana da kyau malami ya rinka wa ɗalibai ne gwaji. Idan yayi karatu, yayi karatu, wata rana ya ce me kaza cikin abin da an karanta, saboda ya fahimci cewa ana biye da karatun ko ba a biye da shi. Yanzu manzon Allah ya san ya karantar da Ubayyu, kuma ya san Ubayyu ya gane. To yanzu yana son ya gwada Ubayyu, sai ya ce ka san wace aya ta fi girma cikin abin da gare ka na Alqur'ani, littafin Allah? Qultu Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nace Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ita ta fi kowace. Fadaraba fi sadari, sai manzon Allah ya bugi kirjina. Wa qala, sai ya ce liyahnikal ilmu Abal Munzir, Allah ya ƙara yalwanta iliminka ya kai Aba Munzir. Ma'ana kamar ka yi abu cikin kai wani yaushe ka kai haka. Shi na fadaraba fi sadari, Annabi ya bugi ƙirji ne ya ce liyahnikal ilmu Aba Munzir. Akwai ya'un nida'i nan wadda mahzufa, an shahi ta, ya Abal Munzir. Kuna fahimta? Ma'ana kai Allah ya ƙara lilwanta kirjinka da ilimi ya kai baban Munzir. Ma'ana ya kai Ubayyu, Allah ya ƙara lilwanta sheka da ilimi, kamar waye sanar da kai wannan ilimi. Ma'ana manzon Allah yana nuna mi? Yana nuna jin daɗi ne game da yadda Ubayyu bin Ka'ab ya gane. Allah ya samu gane. Imam Muslim ya ruwaito hadisin. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga sahabin manzon Allah Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda da Abu Hurairah. Abu Hurairah ya ce wakkalani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi hifzi zakatin Ramadan. Manzon Allah ya wakilta ni in kiyaye zakkar Ramadana. Mecece zakkar Ramadana? Ita ce zakatul fitr. Wato zakatul fitr da ake ansuwa, sai manzon Allah ya sa ni a ciyaman na kwamiti na tara wannan zakka in hake ta. Da manzon Allah ya sa Abu Huraira ya ce fa'atani atin, sai wani mai zuwa ya zo min cikin dare, sai ga wani ya laɓaɓo ya taho. Faja'ala yahsu min at'am. Kuna fahimta? Sai ya kama kamfatar abincin yana ɗiba. Wani ya laɓaɓo da daddare yana kamfatar abinci. To shi Abu Huraira dai manzon Allah ya sa shi ya haki, yana bari wani ya ɗiba? Don haka sai wani ya zo yana ɗiba, fa ahastuhu, sai ni kammai, ni laɓaɓa, ni damƙe shi, ni riƙe. Fa qultu, sai ni ce la Arfa annaka ila rasulillah, wallahi sai na kai ka wurin manzon Allah. Manzon Allah ya sa ni hukun kaya ka laɓaɓo ka ɗiba. To kuma kun san in an kai mutum wurin manzon Allah, ma'ana an kai wurin alƙali. Abin da ya ɗiba in ya kai rubu'u dinar, me zai faruwa? Kace mai hannu. Don haka tun da nan ya kace shi, ya ce zan kai ka wurin manzon Allah. Ƙala, sai shi wannan mutum ya ce inni muhtaju, ni mabukaci nake, mutum nake wanda a cikin lalura. Kuna fahimta? Wa alayya iyalun, sannan ina da iyali. Ashe kaga Bahaushe sata ta ya ce wani iyali sun yi mai yawa. To ka samu taka Hausa, Larabci na iyali. Wa alayya iyalun, ina da iyali. Kun ga abubuwa nawa? Biyu. Wa bi hajatun shadida, sannan kuma ina da buƙata mai tsanani. Akwai matsala ko ba matsala? Kun ga ni mabukaci na, ina da iyali, kuma bukatan ma mai tsanani. Malamai sun ka ce wannan yana nuna ma kenan idan an ka kama mutum yayi sata, sai an ka fahimci abin da ya tilasta shi ga yin satan nan wuyata ta matsala ta neman ya zai ci abinci shi rayu, to ba za a yi mai hukunci ba. Kuna fahimta? Don yanzu ga sharuɗan da ya kawo. Mikwaru Abu Hurairah ya ce fa khallaitu anhu, sai ne rabu da shi, nace to wuce ita tahiya. Fa asbahatu, sai ni waye gari. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga bai faɗa wa manzon Allah abin da ya faru ba, don ya ga lalurorin da an ka gitta, lalurori na wanda shi ma manzon Allah iya ga mai irin wannan buƙata can ya kai a bashi. To wani ya taho ya ɗiba, ga abin da ya faɗa. Kuma kun ga su asali shine suna gasgasta mutum sai in ta bayyana makaryaci na, don ba su tsammanin mutum shi ƙarya.
Kuna fahimta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya Aba Huraira, ya kai Abu Huraira, ma fa'ala asiruka al-bariha? A me kwaro ga wanda ka kama jiya? Asir kaman me? Me kwaro ga wanda ka kama jiya? To ya an kai faɗa manzon Allah? Ashe kun ga an yo wahayi da wurin Allah cewa an sanar da manzon Allah cewa jiya fa ta faru tsakanin Abu Huraira da wani, ka tambaye shi ya an kai. Don haka qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah, shaka hajatan wa iyalan, ya kawo min ƙarar buƙata, ya ce buƙata aggare kuma yana da iyali. Farahimtuhu, sai ni tausaya mai, fa khallaitu sabilahu, sai ni rabu da shi yadda hiya te. Kun ga ashe sahabban manzon Allah suna da mi? Suna da tausayi. Ashe ba imani na wani yana cikin matsala ya zo ya isko ka kuma kana da mahita ka ce Allah dai ya sau, ai Allah ya sauwaka, don in bai sauwaka ba bai daddaka ma. Kai ma ka daddaka ma wanda, ka daddaka ma wanda yake cikin matsala. Faqala, sai manzon Allah ya ce, ama innahu qad kazzabaka, lalle wannan da yayi ma magana fa ƙarya ta yayi ma, wasa ya'udu, kuma zai dawo. Abin da ya kwaɗa ma ƙarya ta yi ma, bai da wata buƙata, ƙarya ta yi ma, wasa ya'udu, kuma zai dawo. Fa arrabtu annahu saya'ud. Tunda manzon Allah ya ce zai dawo, wallahi ni san tabbas zai dawo. Ba irin kana da ka faɗin to wai to ba a da cewa komai sai an gami mi za ma kai makawo wake, wallahi in dai ga manzon Allah. Don haka magana a ce hadisi ya inganta, manzon Allah ya ce kaza, ka ce kana ganin kaza, Allah ka faɗa mamari ɗaya zam. To mi haka gani? Akwai wani mai gani in ba manzon Allah ba? Ku diba Abu Huraira fa, abin da ya faru, barawo na ya taho yayi sata, ya kama shi, ya ce yana da buƙata. Abu Huraira ya ƙyale shi, ya to manzon Allah ya bashi labari, ya ce to ga abin da ya ce min. Manzon Allah ya ce ƙarya ta yi ma kuma zai dawo. Kawai Abu Huraira manzon Allah na cewa zai dawo, yayyadda ya imani sai ya dawo. Li qauli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda maganar manzon Allah, tunda annabi ya ce zai dawo, wallahi na yadda zai dawo. Don haka yadda da Abu Huraira ya na zai dawo, ya ce farasattuhu, sai ni kama dako ne Allah, tunda manzon Allah ya ce zai dawo, zai dawo. To ni ko ba magana in gifa in kwanta, shine sai ni kama dako ne. Faja'a yahassu min at'am, sai gashi ko ya zo yana kwalwa abinci yana ɗiba kamar wanda annabi ya ce zai dawo. Fa qultu la Arfa annaka ila rasulillah, nace wallahi to yanzu kan sai na kai ka wurin manzon Allah. Qala li, qala, sai ya ce da'ani fa inni muhtajun, ka rabu da ni, mabukaci nake, wa alayya iyalun, ina da iyali, la a'udu, ba zan sake dawowa ba. Ku diba tausayi na sahabban manzon Allah. Yanzu jiya fa yayi mai ƙarya, kuma ya yadda ƙarya ta yi mai, yanzu kuma ya koma dawowa, ya koma maimaita irin ƙarya, amma ya ce kuma bai sake dawowa. Kun ga fa inni muhtajun, Abu Huraira ya san ƙarya ta, don annabi ya faɗa mai ƙarya ta, an faɗa mai irin ta jiya. Wa alayya iyalun, tun jiya an faɗa mai ƙarya ta. To amma matsalar da akwai, sai ya ce la a'udu, ba zan dawo ba. To yanzu ba zan dawo ba, Abu Huraira ya ɗauke ta matsayin gaskiya, sai in wanda aka wa wahayi ya ce ƙarya ta. Wai ku kula yadda suke bayar da uzuri. Kuna fahimta? Ma'ana an yi ci jiya ta wuri kaza, to ba dalili na in yayi ta wuri kaza ka ce, don yana yiwa yayi ƙarya nan yayi gaskiya nan. Kuna fahimta? Ana samu haka ko ba a samu? To yanzu sai ya ce la a'udu, ba ni komawa. Ku bari in ba ku misali. Mutum na ya zo ya ranci kuɗinka sai ya ƙibiya, ya koma dawowa, ka cewa ne ka horanci kuɗi na baka biya ba, ya ce ka yi hankuri ka ƙara ara ne, ka ƙara ara mai, sai ya ƙibiya. Yanzu mina na wurinka maƙaryaci. Sai ya dawo na uku, za ka bashi? Ba za ka bashi ba. To sai ya dawo, yana da sai cewa ne da na jiya da na shekaran jiya da na amsa na yi ma ƙarya, amma na tuba da ƙarya, don Allah ka sake bani. Kuna bayyana? Yanzu in mumini hake na ƙware, tuban da yayi da awa ba za ka ce ƙarya ta shi kai ba, don baka buɗe zuciya ta ka san bai tuba tuban gaskiya ba. Don haka yanzu da ka ce mai maƙaryaci, ka mai ƙazahi. Kuna fahimtar yadda illa take? Amma ba a yaudara ka yau, ba a tuba ba, gobe a yaudare ka. Shi yasa manzo Allah ya ce ba a saran mumini so biyu ga rami guda. Ah, to in ba wawa kake ba, ka sa hannunka cikin rami an sara sai hakoma mai suwa. Dunnan ina yi muku ishara, misali yanzu mutum na ya taho ya laɓaɓe ku, kun jefa mai ƙuri'a, kun tabbatar da ƙarya yayi muku, sai koma dawo ya ce ku yi hankuri. To da mi? Ai in ka koma zaɓe ne wawa haki. Amma ya ce jama'a na san na zalunce ku, amma wallahi na tuba. To baka da ikon kuma ka ce ƙarya ta shi kai, don baka buɗe zuciya ta ka san bai tuba ba. Amma yanzu bai yadda ya tuba ba. Kuna fahimta wannan? Wato duk irin wannan sai ka ɗauki abin ka auna da kanka, don mumini yana da basira. Shi yasa Umar ɗan Haɗa yake cewa mu ba mu yaudara kowa, amma ba wanda ya isa yaudare mu. Wauta ta mutum ya mai shekawawa. Kuna fahimta? Ni a gaba la a'udu, ya ce ba zan dawo ba. Farahimtuhu, sai ni tausaya mai.
Ce wanda yayi ba zai dawo ba, sai na tausaya mai. Fa khallaitu sabilahu, ni rabu da shi, ni ce to ita tahiya. Fa asbahatu, sai ni wayi gari. Fa qala li Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce gare ni: "Ya Aba Huraira, ma fa'ala asirukal bariha?" Aba Huraira, ya kai da kamamminka na jiya? Jiya ma ka koma kama barawo kuma ka ki faɗi. Me ya faru? Qultu: "Ya Rasulullah, shaka hajatan wa iyalan farahimtuhu." Ya koma kawo ƙarar buƙata da iyali, na tausaya mai. Fa hallaitu sabilahu, fa hallaitu sabilahu, fa hallaitu sabilahu, nace mai ya tahiya te. Fa qala, ya ce: "Innahu qada kazabaka wa sayaudu." Yayi ma ƙarya kuma zai dawo. Kuna fahimta? Farasattuhu salisa, ni koma dako ne karo na uku, in jiwa, in ji Abu Huraira. Faja'a, sai kuma ya zo, yahsu min da'am, yana kamfatar abincin, yana ɗiba da an ka bani ajiya. Fa akhastuhu, sai ne ram da shi. Abu Huraira ya kame shi. Fa qultu, nace: "La arfa annaka ila Rasulillah." Yanzu ka ai magana ta kare, wallahi sai na kai ka wurin manzon Allah. Wa hadha akhiru salasi marratin, wannan shi a karo na uku kana zuwa abin gana faruwa. Annaka tazumu annaka la ta'udu, kana raya min cewa ba hakomuwa, ai ca kai baka dawo, kuma ga ka dawo. Don haka yanzu ta bayyana garan makaryaci hake. Faqala, sai ce: "Da'ani, ka rabu da ni, fa inni uallimuka kalimatin yanfa'uka Allahu biha." Sai zo da wata sabuwa. Kuna fahimta? Yace: "Ka rabu da ni, fa inni uallimuka kalimatin, ni zan sanar sheka wasu kalimomi, yanfa'uka Allahu biha, waɗanda Allah zai amfanar da kai da su." To kun ga in kai na sai ka ce ban buƙatar su, ita tahiyarka. Saboda yayi ƙarya ɗai, yayi ta biyu, yayi ta uku. Abinda aka son a gwada ma, har yanzu ƙaryar da in ba irin waccan ta ba, to har yanzu yana nan cikin bara'atul asaliya. Don haka zan sanar sheka wasu kalimomi. Inda Abu Hurairah ya ce ban buƙata, ita tahiya, to da yanzu kuma an ja mu duk duniya hasara. Kuna fahimta? Amma saboda ba da uzuri sai ya ce: "Qultu ma hunna?" Abu Hurairah ya ce: "To sanar da ni, mina na kalmomin da zaka sanar ni waɗanda kace Allah zai amfana shi ni." Ƙala, sai tsohon ya ce mai, shi wannan ɓarawon ya ce: "Iza awaita ila firashika, idan ka tattaru zaka kwanta bisa ga shinhidarka, faqara ayatul kursi, ka karanta ayatul kursi." Ma'ana idan ka tattara ka gama komi zaka kwanta bisa ga shinhidarka, faqara ayatul kursi, ka karanta ayatul kursi. Fa innahu lan yazala alayka min Allahi hafizun, wato mai tsaro ba zai gushe gare ka ba da wurin Allah. Allah zai turo wani mai tsaro ya ce ya tahi ya tsare ka har gari ya waye. Wala ya qarrubannaka shaytanu, shaytan bai isa ya kusance ka ba, hatta tusbiha, hakka wayi gari shaytan bai iya kusantar ka. Fa khallaitu sabilahu, nace to yanzu tahiyarka, za mu gwada wannan da ka basuwa mu gani. Fa asbahatu, sai ni wayi gari. Fa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce gare ni: "Ma fa'ala asirukal bariha?" Barawon ka da hakka ma jiya, me faru tsakaninka da shi? Qultu: "Ya Rasulullah," nace, ya manzon Allah, za'ama annahu yu'allimuni kalimatin yanfa'uni Allahu biha. Ya raya cewa zai sanar da ni wasu kalmomi da Allah zai amfana ni da su. Fa khallaitu sabilahu, sai ni bari da shi yadda tahiyata. Qala: "Ma hiya?" Sai ya ce min: "Mina na?" Qultu, qala li, sai nace abin da ya ce gare ni: "Idza awaita ila firashika, in ka tattara zaka kwanta bisa ga shahidarka, fa qara ayatul kursi, ka karanta ayatul kursi, min awwaliha hatta takhtima aya, da farko har zuwa ƙarshe, ka karanta ta har zuwa ƙarshe. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wa qala li: la yazalu alayka min Allahi hafizun." Yace min mai tsaro ba zai gushe wurin ka ba da wurin Allah, Allah zai turo mai tsaro ya tsare ka. Walan yaqrabaka shaytanu, shaytan ba zai kusance ka ba, hatta tusbiha, hakka waye gari. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce: "Amma innahu qad sadaqaka wa huwa kazub." Wadda magana da ya faɗa ma gaskiya na, tabbas in ka karanta ta Allah zai turo mai tsaro ya tsare ka, amma ka sani shi makaryaci na. Kuna fahimta? Ashe ka ko shege shi na da rana ko? Kuna fahimta? Gashi manzon Allah ya ce kada sadaqaka wa huwa kazubun, abin da ya faɗa gaskiya na, amma haka sani shi makaryaci na. Ta'lamu man tukhadibu munzu salasi ya Aba Huraira? Ta'lamu man tuhadibu, wai ka san ko wane ne kake magana da shi munzu salasin, har karo uku da an kai, ya Aba Huraira, ya kai Abu Huraira? Qultu la, nace manzo Allah, ina na san ko wane na, ni dai ina ta damke shi. Qala: zaka shaytan. Yace to shaytan na, shugaban yan wuta na da kai ne. Kaga su Abu Huraira manyan duniya. Ba magana kabbara ba, yanzu abin da aka magana, kana shiga kwanar gidanka sai ka ga wani da kai uku. Ba gudu za kai ba, damƙa ce za kai, kai ina kai ka? To ga ogan gaba ɗaya Abu Huraira ya riƙe. Don haka aljani kai tsoron ka yake, amma in kana riƙe da sunnar manzon Allah. Amma yanzu da kai da mata kun yo waje, an ce mi kace wallahi hotalwa ka, ai babu hotalwa irin ka. Kuna fahimta? Saboda haka dai na abin da ake son a nuna ma, ya ce zaka shaytan. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin.
Wa an Abi Darda radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Darda ya ce manzon Allah ya ce, man hafiza ashara ayatin min awwali suratul kahfi, duk wanda ya kiyaye ayoyi guda 10 na farkon suratul kahfi, usima min ad-dajjal, an tsare shi daga dujjal. Ba mun san dujjal zai bayyana ba? Annabi ya faɗa mana siffofi ne. Ja ne, ka taɓa ganin jan mutum? Ba hori ba, ja. Dujjal jana, gashi ne tuttunke, ijiya guda gare. Kuna fahimta? Sannan yana da abubuwa masu ban mamaki. Kai tsaye zai ce a yi ruwan sama, kawai hadari ya haɗu, ruwa sa, ya ce a tsaya, ruwan su tsaya. Ya ce wa makabarta, ce kai kowa ya tashi, don na cikin kaburbura su tashi. To kaga akwai jarabawa ko babu? Kuma duk wanda ya bi shi wuta yayi. Ka fahimta? Don haka da ya to ce kai layin ga gaba ɗaya su yi kuɗi, ko da kowa koma shiga ta cike, gobe ya dawo ustazu ya ce mai kai dujjal na, zai ce ai kai ad-dujjal. Kuna fahimta? Kuma abin da zai jarabawa da Allah zai wa mutane da dujjal, dujjal ba haka ɗaya zai faɗuwa ba. Suna da gida, suna da unguwa, yana da abokai, haihuwa ce za a yi shi girma. Akwai matsala ko ba matsala? Saboda haka za ka yi tawa mutane bayani, wani ya ce shi mu guda fa da shi. Kuna fahimta? Haka zai girma, haka zai tashi, haka Allah zai jarabar mutane da shi. To amma tunda manzo Allah ya yi bayani ne, sannan kuma ga alami da Allah ya yi mai gashi rubuce gare shi akwai kafirun. Manzo Allah kuma ya ce da wanda ya iya karatu da wanda bai iya ba, kowa sai ya gane. Don haka an bayyana ma shi, in ka bi shi son rai yasa ka bi shi saboda mi dan wani abu ga hannu. Kun san wannan zamanin wallahi ko Fir'auna ya bayyana in yana ba da kuɗi sai an samu masu kare shi, su ce wallahi fahimta ce na abba ai ba, mutane ba su wa mutum uzuri ba su gane shi ba inda yana ba da wani abu. Allah ya tsare muna imanin mu. To wanda ya kiyaye ayoyi 10 na farkon suratul kahfi, Allah zai tsare shi daga sharrin dujjal. Allah ya tsare mu. Wa fi riwayatin min akhir suratul kahfi, wato min akhir suratul kahfi, wata riwaya sai ta nuna ƙarshen suratul kahfi, rawahu ma Muslim, dukkanin su Muslim ya ruwaito. Sai dai magana mafi inganci shine ayoyi 10 na farkon suratul kahfi, ba na ƙarshe ba, su ne in mutum ya kiyaye su Allah zai tsare shi daga sharrin dujjal. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu, Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara yadda da shi. Na Abbas ya ce bainama Jibrilu shine bainama Jibrilu alaihi salamu qa'idun inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kwatsam Jibrilu yana zaune wurin manzon Allah. Abdullahi dan Abbas kenan. Kun san sahabban manzon Allah su sun yi ta musabaha da Jibrilu ko? Kuna iya tunawa ko? Mala'ika Jibrilu ya tahuwa ya ba su hannu a gaisa a yi komi, ba su san shi na ba. Akwai wani sahabi da ake kira Dihiyatul Qalbi. Wata rana in Jibrilu zai taho a wurin manzon Allah sai shi yi hitar Dihiyatul Kalbi. In ka gamu da Dihiya ya kwana biyu sai a gaisa, ba Dihiya na ba, Jibrilu na. Kun san dogon hadisin Umar da ya ce wata rana muna zaune wurin manzon Allah, istala alaina rajulun, sai ga wani mutum ya bullo muna. Ƙarshe dai bayan duk an taho an gaisa an yi maganganu an yi komi ya wuce, manzon Allah ya tambaya. Ya ce ya Umar, a tadari mani sa'il? Kai Umar, wai ka san kowa ne ka tambaya? Ya ce Allahu wa rasuluhu alam. Ya ce haza Jibrilu, wannan Jibrilu na. To ka kaddarta yadda za su ji. A ce kun kai labari da mutum yanzu kuna gani ya yi ma malamin ku tambayoyi, ya gaggaisa da ku ya wuce, bayan ya wuce sai an ka ce kama ɗauki misali wanda za ka yi saurin ganewa. Kawai kuna zaune wani wuri an tattauna an yi abin nan, sai wani ɗan dattijo ya taho ya gaggaisa da ku a yi labari a yi komi ya wuce. Ta ce wai kun gane ko wani na ce Shehu Usmanu na. Ya za ka ji? Kai, inda na sani in riƙe shi wallahi sai dai mu tayi tare. To Jibrilu na ya taho da wurin Allah wurin manzon Allah, ya bayyana da siffa ta mutum, ya taho sun ka gaisa da sahabban manzon Allah. Ai ka san waɗanga ba sai an ce ma sun wuce, sun riga sun wuce kololuwa ba. Don haka Jibrilu yana zaune wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sami'a naqidan min fawqihi, sai ya ji wata ƙara, wani sauti sama ne. Yana jin sautin, farafa ra'asahu, sai ya ɗaukaka kai ne, faqala, sai ce haza babun minas sama'i futihal yawm, wata ƙofa ta an ka buɗe da sama yau, walam yuftah, ba a taɓa buɗe ta ba da ɗai illa yau sai yau. Tunda ake duniya ba a taɓa buɗe wannan ƙofa ba. Malamai sun ka ce kun ga kenan wannan magana ta Jibrilu tana nuna mi? Tana nuna sama tana da ƙohohi. Wata ƙofa ta cikin ƙohohin samai an ka buɗe wadda ba a taɓa buɗe ta ba. Fa nazala minhu malakun, sai wani mala'iki ya sabko daga wannan ƙofar. Faqala, sai ya ce haza malakun nazala ila al-ardi. Sai shi Jibril ya ce to wanzu ga mala'iki nan ya sauko yau, ya sauko ƙasa, lam yanzil qaddu, bai taɓa saukowa duniya ba. Yau ɗin nan manzon Allah mala'iki na wagga ƙarar da mun ka jiya, mala'iki na an ka buɗe wata ƙofa da ba taɓa buɗewa ba, ya sauko kuma bai taɓa saukowa duniya ba, illa yawma, sai yau. Fa sallama, kuma sai ya sallama. Aga in kana zaune nan sai ka ruga da gudu. Kuna fahimta? Don haka da yayi sallama, wa qala, sai ce abshir bi nuraini, Yace ibushara da haske guda biyu. Yake ce mawa? Yake ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ibushara da wani haske guda biyu, shine uti tuhuma, waɗanda an ka riga an ka baka. Ma'ana ibushara da wasu haske guda biyu, uti tuhuma, waɗanda an ka baka, lam yu'tahuma nabiyyun qablaka, ba a taɓa ba wani annabi gabaninka ba. Annaba wanda duk an kai an baka wani haske yau ɗin nan, ba a taɓa ba wani annabi irin wannan hasken ba. Fatihatul kitab wa khawatim suratul baqara. Fatiha, suratul Fatiha da ayoyin ƙarshe na suratul Baqara. Waɗanne ayoyi kenan? Amana rasulu da mun kai magana, lan taqra bi harfin minha illa uditahu. Baka taɓa karanta wani harafi daga ciki ba sai face an basuwa. Duk abin da ka karanta, Allah ya kai an baka. Ashe kun ga wannan falalata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annaqil, wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Annaqil, kalimar naqil as-saut, ma'ana sai sun kaji wani irin rugugi na sauti. Ba mu shiga ko? To bayan Allah, daga ƙarshe sai jawabin da nake yi ƙarshe. Abinda zan ɗan yi muna ishara, abubuwa na guda biyu. Abu na farko shine duk wanda yake wannan ƙasa ya ji cewa gwamnatin Najeriya ƙarƙashin babban lauyan Najeriya akwai wasu gagaruman 'yan ta'adda da za a gurfanar su a kotu. Haka abin da an ka faɗa kenan. Ma'ana akwai wasu, abin da ma sun kawa abin take, akwai wasu makusanta Bello Turji waɗanda ka taimakon Bello Turji waɗanda za a gurfanar su a kotu. To kun ga tun harkon takin dai girman gwamnati ya faɗi. Wato Bello Turji ya gagara, amma akwai wasu makusanta ne da an riga an kama su, za a gurfanar su kotu. Kuna fahimtar matsalar? Na sha faɗa muku, ina maimaita muku, wasu manyan 'yan siyasa sun kaɗar mai Bello Turji gindi, kuma a hankali Allah yana tona asirinsu. Cikin waɗanga da an hakama akwai wanda shekara da shekaru, duk wanda yake bibiyar bayanai na shekara 5 yana jin suna ne ga bakina. Kuna fahimta? To yana cikin waɗanda yanzu an kasa cikin wannan kamun da an kai, za a gurhanar da su kotu. Amma kusa abin mamaki, akwai wani ɗan siyasa daga tunanin shi wannan mutumin zai tona mai asiri, sai yi ƙoƙarin wanda za a yi a kamo shi. Kaga kenan ba wai don ƙasa ta samu zaman lahiya ko wani abu ba, asiri ne yake gudun ya tono. In ba ku manta ba, akan mi za a gurhanar su kotu? Duk rahotannin da sun hakawo, shi wannan abin da an ka ce za a gurhanar sai kotu, ana zargi ne da sawo mota ta yaki. Jama'a, wannan mutumin duk wanda ya ji suna ne arewacin Najeriya, mahiyawa ga suna ga bakin Murtala Bello an kaje shi, wani mutum da aka kira Musa Kamarawa. Duk wanda ka bibita yanzu ma, in kai searching na bayanan Murtala Bello YouTube, zaka ji bayanai akai ne ko? To za a gurhanar shi ne akan mi? Cewa ya sawo motar yaƙi. To amma kun san abin mamaki? Ita wannan mota da Musa Kamarawa aka cewa ya sawo, tabbas ya sawo mota, amma me kwaru? Murtala Bello aka tambaya. Don wallahi in ka dan ubayyo zama munafiki Allah, ka san Murtala Bello yana da wasu bayanai a cikin harkar ta'addanci arewacin Najeriya. To amma abin da ya kwaru, ita motar wani babban dan siyasa arewacin Najeriya, yanzu yana cikin gwamnatin Bola Tinubu, shi ya sai motar yabba dan ta'addat. Ku ji wannan, wallahi ko giya ka sha baka wagga magana. Shi ya sai motar yabba dan ta'addat. Waɗanda sun ka kai ma ɗan ta'addan motar suna nan raye, babu wanda ya mutu cikin su. Ɗan ta'addan yana nan yana amfani da motar. Masallaci zai na da motar, makaranta zai na da motar, mi zai yi da motar? Yana nan yana amfani da motar. A kwana a tashi sai Allah ya saukan mai bala'i, addu'a ta kwarmai, motar injiminta ya buga. Wai da injiminta ya buga, sai ya koma requesting ga wancan ɗan siyasar da wani ɗan siyasa nan Sakkwato cewa injimin motar nan ya buga, yana son a sai mai wata. Kuna fahimta? Wani ɗan siyasa nan Sakkwato ya naɗa kwamiti cewa a zo a binciko, in dai motar za a saye zai sayi. An ka yi haka, an ka yi haka dai, ya daɗe ba a saye ba. Shi ɗan ta'addar ya cire kuɗi cikin aljihu ne ya ba wani mutum a tahi a saye da wannan motar a koma sau. Wai don kusan mutanen mu sun lalace, don kusan duk ta'addancin da aka yi fa da ho informer aka yi. To kun san abin da ya faru? Sai an ka samu immigration, sai sun ka tare, sun ka amshi kuɗin, sun ka amshi komi. Don haka shi wannan ɗan siyasa da yake nan Sakkwato sai ya kira wasu, kuma zan ambaci suna. Tsohon gwamnan Sakkwato Aminu Waziri Tambuwal, wanda an haka ma mota shine Halilu Sububun gada an haka shi, wanda ya bashi mota ƙaramin ministan tsaro na yanzu. Don Allah, Najeriya an ramma mutane ko ba a ramma mutane ba? Wai barawo ka kamun barawo. Kuna fahimta? Karamin ministan tsaro ya sai mota ya ba Halilu Sububu. Waɗanda sun haka ma Halilu Sububu mota suna nan. Mota ta buga, Halilu Sububu ya yi requesting yana son a sai mai mota, a koma sai mai sabuwa wadda ta tsaya. Ba a sai mai ba, ya cire kuɗi na yabba wani mutum.
Immigration sun ka kame mutumin, sun ka amshe da kuɗin da komi. Yayi requesting, Aminu Waziri Tambuwal ya bada kuɗi, ya ce a tahi a bincika in mota zai sai a sau mai. Waɗanda an ka sa kwamiti, akwai Honorable Aminu Boza, yana nan tsohon ɗan majalisa na Sabon Birni, yana nan yanzu yana cikin system na gwamnatin Sokoto. Da Musa Kamarawa da Director SS, su an ka sa su zo su bincika cewa in Halilu Sububu dai mota zai sauwa a sau. To shi ad dalilin da an ka ba Musa Kamarawa kuɗin yadda ya so mota. Mota kuma an so an ba Halilu Sububu. Tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, in dai Najeriya da gaske aka yi tsaro ake kariya, me ya kamata? Da wanda ya bada motar farko, da wanda ya bada kuɗin mota an ka sawo ta biyu, da wanda ya sawo motar, da kwamitin da sun ka tafi wurin adiba a ga motar za a sauwa, dukkaninsu sun zama abin tuhuma ko wasu zama ba? To amma duk an jaye waɗannan. Yanzu kun san abin da yasa an haka Musa Kamarawa? Kun san abin da yasa an haka shi? Shi ƙaramin ministan tsaro yana zargin cewa Musa Kamarawa ya ba Murtala Bello wani wasu bayanai. Akwai matsala ko ba matsala? To lokacin da yana special advisor naka, abinda Murtala Bello ka faɗi wa ka faɗa mai su? Special advisor na nawa? Na ministan tsaro na yanzu, lokacin da yana gwamna, sai ya bada appointment takarda na ga Musa Kamarawa matsayin special advisor. Duk wanda ya san ina wannan magana, shekara 5 da sun ka wuce ya san ina yinta. Sadda kuna lahiya lau, game waƙa faɗa wa Murtala Bello? Kusa abin da ya faru? Shi wannan Musa Kamarawa, in fara gani ne jami'an tsaro na jihar Sokoto, wai in ba ku formula in kuna son ma ku san ya buɗe muku aiki. Darakta SS na jihar Sokoto wanda ya gadi wannan, kun ga bai ma daɗe da wucewa ba. Ina zaune yasa an ka kira ni cewa jami'an tsaro suna nema na. Ni tashi ni je ni samu jami'an tsaro. Mun ka zauna da su, ko da ni zo kun san wanda na isko? Sai na isko sun kawo Musa Kamarawa. Saboda suna jin Murtala Bello na ta hudin hu a bincika hu akwai kaza. Sun ha kawo shi, sun ka aji Murtala Bello nan, sun ka aji Musa Kamarawa nan, sun ka ce in yi bayani. Ni tartatowa. Sun ka ce ba Musa Kamarawa, mi za ka cewa? Ya ƙara ma ga abin da na kwaɗi. Maganganun suna nan, kuma cikin taimakon da Allah ya ni na tadda kaina na ga lokacin da darakta SS ke yi muna tambayoyi akwai CCTV camera. Don haka record ɗin yana nan. Sannan wallahi tallahi ya ambaci sunayen 'yan siyasa. Ya ambaci sunayen 'yan siyasa waɗanda adda hannu da. Don haka in ma wai gwamnatin Najeriya wai ƙarƙashin babban lauya wai za a gurfanar da abokan Bello, ga kunan tare da abokan Bello Turji. Sannan maganganun da abin da ya kamata ku sani, wannan kamun da an kawa Musa Kamarawa, kusa abin da ya faru? Bello Turji kwanan baya kun je yana hudin wasu 'yan ta'adda, ko ba ku jiya ba? Yana hudin akwai Kabiru Maniya, akwai Bashari Maniya, yace 'yan ta'addana suna da dabobi daji, ana ta'addanci, amma an kawo su nan cikin gari. Ya kwaɗi wani yace ya sai musu gida nan, kuma wallahi suna nan, ni na san su, na san in jami'in tsaro na son ya san gidajensu, a bidan in gwada gidajensu, suna nan cikin Sokoto. Kun san abin mamaki? Wai sai ga wannan Bashari Maniya ɗin nan da ake tuhuma da ta'addanci, sai gashi ya zo ya samu 'yan uwan Musa Kamarawa, ya ce musu to a zo a roƙi ministan tsaro na yanzu, ƙaramin ministan tsaro na yanzu, a zo a roƙe shi ya sa hannu case ɗin gadai a gama da shi. Sun ka ce to don me za muna mu roƙe shi? Ya ce a'a, ya yi magana da shi, ya ce mai ranka daɗe, ‘yan uwan Musa Kamarawa sun ce don Allah a baka hankuri. Kusa abin da ya faru? Ƙaramin ministan tsaro sai ya ce to abin da an matsala ta da Musa Kamarawa, na samu labarin wallahi ya zage jiki yana ba Murtala Asa da wasu bayanai. Sannan akwai sirrin da daga ni sai kai sai shi mun kai su, kuma na ji Murtala Asa da ya haɗe shi wurin wa'azi. Sai shi Bashari Maniya ya ce to ranka daɗe, ni fa ina jin Musa na ɓacin Murtala Asada, don haka ta ya za a iya bashi wani bayani? Ya ce to kenan Bashari Maniya kai ka faɗa wa Murtala Asada, don daga ni sai ku. Ashe wannan ya nuna mi? Wannan ya nuna Allah ya barantar da Murtala Asada. Duk abin da nika da'awa wallahi ko guda ban jayi ba. Mu abin da muka cewa Allah ya ƙara tona asiri. Kuma wallahi ni abin da nika faɗa ma ranka daɗe, ka hissa Murtala Asada da cikin harkokinka. Abin da ya sa ma ka gana kau da kai, ganin ni 'yan siyasa sun sawo ka gaba, suna son su mai da abubuwan siyasa, shi yasa ka ga wallahi ni na kawo baki na, saboda duk Najeriya babu wani ɗan siyasa ko guda wanda ya isa in zan yaro ne. Saboda haka in kuma an ka ci gaba, ni abin da nika cewa ku yi harkokin ku, a bar sawo sunan Murtala Asada. Wallahi in ana sawo suna na ina hocce ta duk abin da ka faruwa ya faru. Ban haɗa muku cewa kwamiti na malamai ba? Wallahi kwamiti na malamai sun ka taru sun haka mai ziyara. Cikin maganar da ya kai musu ya ce an so a haɗa kai Da 'yan ta'adda a yi amfani da matsalar tsaro, saboda sun ga da matsalar tsaro an haka da Jonathan, to a yi amfani da ita aka da APC lokacin yana PDP. Mallamai na sun ka faɗi wannan magana, kuma wallahi ana ƙare magana, wani cikin mallaman da an kai taron wallahi ya yi rikodin ɗin ya kawo min. Na saki kilif ɗin, duk duniya ta jiya. Saboda haka mu abin da muka cewa ka'ida ta Allah, duk inda azzalumi yake sai Allah ya kare shi. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami. Tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun, yaɗu alayka wa aynullahi lam tanami. Kakkai zalunci sadda kake ganin kana da iko. Don mi? Ƙarshen zalunci yana koma zuwa ga dana sani, saboda tanamu ainaka, idanuwanka suna bacci, wal mazlumu muntabihun, wanda ka zalunta yana nan holke, wa ainullahi lam tanami, idanuwan Allah ba su bacci. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda ya ɗarme masu Turji gindi, Allah ka tona mai asiri. Duk wanda ka taimakon su Bello Turji, Allah ya tona mai asiri. Mu abin da muka ce, inda gaske bincike za a yi, a buɗe binciken. Na faɗi akwai 'yan ta'adda suna nan Sakkwato, kuma wallahi da riga da manyan riguna da komai sun shiga cikin 'yan siyasa. Kuma wannan bayanan yana nan, record yana nan ga jami'an tsaro. Ya kamata ku sani cewa babu wani abu wallahi da Murtala Bello ka gudu. Saboda haka da wasu makirai, ni abin da nika cewa da gwamnatin jihar Sokoto da ku makirai waɗanda ka makirci suna kulle-kulle, ni abin da nika cewa, ran kai daɗe, in dai har ka bari Murtala Bello ya kai gobe baka sa an ka halbe shi ba, ka Allah ya baka abin da haka bai. In ka san wanda za a yi a batar da Murtala, duk makircin da wallahi duk inda sun haƙulla sai Allah ya buɗe ta. Babu su kulla nan sai in ce wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khair. Suna kulla makirci, Allah yana mai da makircin gare su. Allah shine mafi iya sakayyan makirci. Ya ku al'umma, ku buɗe zuciyarku kawai. Abinda nika nuhi da ku buɗe zuciyarku, wala ba su iya wa Murtala Bello komi, saboda na yi imani wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Baiwa ga kowace rayuwa, ko ta mutum ko ta aljani ko ta tsuntsu, ta mutu sai da izinin Allah. Abin mamaki, shi wannan Musa Kamarawa ai hitowa yayi, ba wai koyi ya dora ba da wasu bayanai ba, bidiyo yayi ya faɗi cewa shi tsohon gwamnan Zamfara ya sai ma Bello Turji mota, ya sai ma Ado Aleru mota, ya sai ma Halilu Sububu mota. Openly ya faɗi wannan, duk duniya ta gani. Me ya kamata a yi? Kamata yayi a kamo shi a yi bincike cewa gaskiya na an sai mota ko ba a sai ba. Don haka duk abin da ni faɗa, wallahi ina nan bisa ga bakata. Abu na biyu, sai nan gida. Ina ne gida? Shine jihar Sokoto. Na sha magana, na sha magana, ina maimaitawa. Kun san abin da Allah ka yi? Wato Allah ɗaukar azzalumi ya kai sai shi mai talala, rana guda sai ya kare shi, duk duniya ta gano wannan azzalumi na. Mun sha kiran gwamnatin jihar Sokoto game da zaluncin da mai girma gwamna kai, mun ka ce wallahi ba daidai ba ne. Kun san abin mamaki? Sai ga special advisor na gwamnan jihar Sokoto ya tona ma gwamna asiri. Don wallahi iyaka kunyar duniya an gama yin ta gwamnatin jihar Sokoto. Sai ga wai SA na gwamna ya hito ya yi rubutu. Jama'a, mun yi ta magana akan kuɗin mutanen da an ka riƙe ma albashinsu waɗanda tsohuwar gwamnati ta ɗauka aikin lahiya, ko ba mu yi ba? Da malaman makaranta mun yi ta magana, ko ba mu yi ba? Wai sai ga special advisor na gwamna wai ya taho ya yi rubutu, wai suna zargin wata mata da abisa wata kujera a nan jihar Sokoto, wai ita ta hana a biya mutane, ita ta hana da sauran wasu kuɗaɗɗaki. Cikin abin kunyar da an kai, wai sai ga SA na gwamna na cewa wai mataimakin gwamna ya baki umarni a biya wasu kuɗi 23 local government, ke ce baki biya. Head of service ya baki umarni, ke ce baki biya, ke ce ko gwamna bai isa ba. Gwamna ya baki umarni, ke ki. Tsakaninku da Allah, kenan gwamna ka jagorancin mu? Gwamna ka jagorancin mu? Kenan akwai wata mata Sakkwato wadda aka ce makahi gwamna. Ashe duk wahalhalun da ƙauyawa ka yi ana cikin matsala, wai wata mata ka hana gwamna yayi abin da zai yi. Don Allah, an ji kunya ko ba a ji kunya ba? An ji kunya ko ba a ji kunya ba? To abin da za ku yi mamaki, wai cikin rubutun da SA ɗin ka yi sai kawo hoton Murtala Asada. Misa ya kawo hoton Murtala Asada? Saboda ya yi ishara ga mai cin mutuncin gwamna nan, saboda cikin rubutun nashi ya ce kesa an ce rantsuwar gwamna na cewa ba zai yi zalunci ba rantsuwar ƙarya ta. To ba rantsuwar ƙarya ta ba, dama bai saba ƙarya ba. To abin da za ku yi mamaki, wallahi su ma waɗanda a tare da gwamna sun san azzalumi na. Mu mun yi bayanin azzalumi na ko ba mu yi bayani ba? Kuma wallahi ko yau kun ka kashe Murtala Bello, duk inda saƙon ya kamata ya kai ya kai. Tun lokacin da duk Sakkwato Murtala Bello ɗaya ka suka ku, sai ga da'awa Allah ya sa mata albarka. Yanzu duk jihohin arewacin Najeriya, duk inda ka ambaci gwamnan jihar Sokoto, sai dai a ɗebe mai albarka, ba mai cewa Allah shi mai albarka. Saboda ni? Saboda zalunci da ƙarya. Muna roƙon Allah ya sa a gyara. To kun san abin kunya? Waɗannan yaran su 450 da an ka riƙe ma albashi jihar Sokoto, da sun ka ga special advisor na gwamna yayi rubutu ya ce wata mata ta hana a biya su, sai sun kai tunanin to bari su zo wurin uban gwamna. Wane ne uban gwamna? Ku dai gare ku dai an ka jiya. Suna tunanin to bari mu zo wurin uba ne, in ya kasa jin magana kowa, in akwai wata mata da shika magana ta hana shi, in uba ne ya magana to ta hana shi. Yau ɗin nan da nake muku magana, ma'aikatan lafiyar ga sun kai gurin mazansu da mata, sun ka zo gidan uban gwamna.
Sun ka zauna an kai sallah da su, yana ciki, suna nan sai sun kai sa'a gwamna ya taho. Don haka ta haɗu ko bata haɗu ba? Ga uban ga ɗan. Don haka mu gani in tsallake maganar baba ne zai saboda maganar wata. Wallahi bayan Allah nan ya hito shi uban, sun ka taso suna ta gaisuwa ta girmamawa, ko kallon ƙwarai bai yi musu ba. Kawai ya buɗe mota ya hita batun su, ya tahiyar su, ya tahiya ta yi. Ya Allah, wanda ya walakanta buƙatar su, Allah ka walakanta buƙatar. Ya Allah, wanda ya tozarta su, Allah ka tozarta shi. Ya Allah, waɗannan bayan ka na kai manzonka ya faɗa mana: man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Duk wanda ya kuranye ma mu'mini bakin ciki cikin bakan cikin duniya, Allah zai kuranye mai bakin ciki cikin bakan cikin alkiyama. Allah, wanda ya sa su bakin ciki, Allah ya sa shi. Ya Allah, wanda ya tare buƙatar su, Allah ka tare buƙata ta. Sama ta faɗo. Gwamna suna cewa wallahi ba su yadda za su ɗauka. Wallahi ni matakin nika son a ɗauka, matakin nika son a ɗauka, sun na kai a tura a kashe. Wallahi da kun ni wallahi abinda ɗaya nika jira ku ji an ce wani ya zo gidana. Duk wanda ya zo gidana, wallahi ku ɗaya ma uwa ta ta'aziyya. Subhanakallahumma wa bihamdika.